Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke wakana a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu a dangane da yanayin mulkin tsarin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan haka. Kai ma a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa idan ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da yadda suke ganin mulkin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, na san kun san yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ta maganganu a kan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ci gaba tun daga bayan juyin mulki. Haka zalika wasu da yawa har yanzu ba su ga ci gaban da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba, domin kuwa a yanzu haka maƙiya shugaba Janar Abdurrahman Tchiani su ne ba sa ganin ci gaban da ake samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa sai dai su gode wa Allah, domin Allah ya ba su shugaba na gari. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun labaran. Ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Domin sauraron sharhin jaridun mako wanda ni ne Isaka Matankari na shirya kuma zan gabatar. Korau na kora kura, kura na kora korau, korau na kururuwar kura, kura na kururuwar korau. Shin korau zai kori kura ko kura za ta kora korau? Daɗa shi kenan, kallo ya koma sama, shaho ya ɗauki giwa. Ayo kai wato jama'a, ga wani sabon haushi nan haka wanda ke shirin koran na kwikwiyo. Daɗa shi kenan, sakamakon zaman taron muhawara na ƙasa ya bayyana cewa daga yanzu dai kam rikicin gona ba na ɗan ga aiki ba ne. Bayan tsawon kwanaki 5 na tattaunawa da juna da aka yi tsakanin mambobin kwamitoci daban-daban a zauren taro na muhawara Mahatma Gandhi Yamai, a wannan mako ne shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya jagoranci bikin rufe zaman taron, zaman taro wanda kwamitocin ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla suka babba da sakamakon irin tarin nazarce-nazarcen da suka yi akan sabbin tsare-tsaren sabunta tafiyar harkoki na jagorancin wannan ƙasa. Ga kuma kaɗan daga cikin irin shawarwarin da waɗannan kwamitoci suka bada cewa in son samu ne a aiwatar da su idan dai har ana buƙatar samun sabuwar Tafiyar harkoki a cikin wannan ƙasa ta Nijar sakamakon tarin shawarwarin zaman taron muhawarar na ƙasa wanda ya bayyana a yanzu haka tarin jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar ba mamaki za su kasancewa makabarta. Zaman taron ya sanar da cewa yana buƙata da a soke dukkanin illahirin jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar. Allah ya suturci bunƙuyi, in ji kishiyar mai doro. Haka zalika taron ya ce in son samu wannan tafiyar tsarin mulkin riƙon ƙwaryar a tafi da shi a tsawon wa'adin shekaru 5, in an ƙare idan har ba a samu tabbacin ingantaccen yanayin tsaro a cikin ƙasa ba, to a ƙara zazafa shekaru 5 kin saman 5 na farko. To malam yana da kyau hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Yo to kai baka san ba cewa saboda tuwon gobe ne ake wanke tukunya. Zaman taron ya ce yana buƙata da a kafa hukumar koli ta masarautun gargajiya, sannan kuma ya ce yana buƙata da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, shugaban majalisar CNSP, ya kasance shugaban jamhuriya. Kana zaman taron ya ce yana buƙata da a ɗaukaka shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani a ba shi galar ban girman aikin soji ɗauke da mukamin General Darme, wato General mai tauraru guda 5 ga kafaɗa. Ayato ra'ayi ne fa, wai shan kunu ranar sallah. Zaman taron ya buƙaci a yi sabon kundin tsarin mulkin ƙasa, a yi sabon kundin tsarin jam'iyyun siyasa, kuma ya kasance a gaban nan dukkanin illahirin zaɓuɓɓukan da za a yi a Nijar su kasance gwamnatin da kanta ne za ta ɗaukar nauyinsu. Yawan kujerun 'yan majalisar dokoki kar ya wuce kujeru 100, yawan kujerun mambobin gwamnati kar ya wuce kujeru 20. Sannan zaman taron ya ce yana buƙata da dukkanin illahirin mambobin majalisar CNSP suna iya tubewa a dama da su su kasance 'yan takara a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Zaman taron ya ce yana buƙata da a yi yafiya a yahewa dukkanin illahirin sojoji waɗanda suka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli 2023. Haka zalika zaman taron ya ce yana buƙata da a kakkaɓe waɗansu tsahin dosiya ƙura, dosiyan almandahana, a aiwatar da bincike mai inganci, a yi shari'a kansu domin a baiwa al'ummar ƙasar Nijar cikakken abin da ya faru a kansu, kama daga dosiyan Uranium Gate, dosiyan MDN Gate na harkar bayar da kwangilolin sayan makamman yaƙi, dosiyan Mongrebun wato na sayan jirgin shugaban ƙasa Mongrebun, da dosiyan ɗan Bagazam tsohon jirgin shugaban ƙasa dai wancan ɗan Bagazam, ina aka yi da shi, yaya aka yi da shi, a baiwa al'ummar ƙasar Nijar haske. Baya ga haka zaman taron ya ce yana da kyau a baiwa al'ummar ƙasar Nijar cikakken haske akan musabbabin afkuwar kisan gilla wanda aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar marigayi Ibrahim Ba'are Mai Nasara. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a taro kan hayayi taro wanda ganin hakan ne yasa shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya ɗauki alƙawalin kyautata bin hanyoyin kulawa da waɗannan shawarwari da al'ummar ƙasa ta ba da a wannan zaman taro na ƙasa. Kuma zaman taron ya ce yana da kyau a kawo matakai na gari ta yadda za a yi tafiya kafaɗa da kafaɗa daidai wa daida tsakanin mambobin ƙungiyar IOS. Kana kuma zaman taron ya buƙaci a sake farfaɗo da waɗansu kamfanonin ƙasa waɗanda aka kashe ko suka mutu, misali kamfanin Sotramil, kamfanin Sonara, kamfanin Sonitan, kamfanin Iuleri, gidan man gujiya, ga kamfanin Enitex, kamfanin buga atamfan nan, tana ma atamfan nan Nijar, sa'an nan kai ƙasar nan kaji an ce muna aishana mu muke da man girki, ga batir, ga atamfa, ga biske bugun, ga kai tabarkalla kai ba a tuna ba, da dai sauran shawarwari daban-daban waɗanda wannan zaman taro ya haifar. Abin jira dai a nan yanzu haka shine al'umma tana nan ta zara ido tana zaman jiran gani da kuma jin sakamakon da zai bayyana a game da waɗannan tarin shawarwari da al'ummar ƙasa ta ba da. Lissahi dai da ƙwaƙwalwa ake yin shi ba da bugun zuciya ba, kuma ka san cewa ido ba mudu ba ne, to amma ya san kima saboda zai iya ganin wani abun kuma zai iya gano wani abun. Ka malam kaga ko shugaban ƙasa har hillanci yayi, billahi lazi, bayan da ya ce zancen ƙasa ne, ya ce labusan ninu, sai kuma ya ce hala ledi amin liɓɓa ledi Nijar, Nijar ledi goto ɓiɓɓa Nijar goto, Nijar goto haƙƙi hande.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, a kodayaushe fatanka shi ne ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba, wanda idan ba za ku manta ba waɗannan ƙasashen suna tallafawa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kodayaushe, ba don komai ba illa ƙasar ta samu ci gaba. Kuma a halin yanzu ƙasar tana samun ci gaba Bisa ga ayyukan da ake gudanarwa, kuma su ma da kansu 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fito sun bayyana haka, ganin yadda ake samun ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.